Ku bari mu ƙirga mu ga tsawon rayuwa a cikin magabata da gajarcinta. Lokacin da Allah ya fara halitta, mutane suna daɗewa a duniya, amma sai Allah na ta rage tsawon halittarsu da girman jikinsu da yanayin shekarunsu. Malaman tarihi sun ce Annabi Adam shekararsa 1000 a duniya. Annabi Nuhu Allah ya faɗa falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekararsa 950. Wannan ko na da'awa ne ko na duniyan ne duka. Annabi Hudu an ce ya 440, aka gangaro Annabi Shu'aibu ya 400, Annabi Salihu ya 321, Annabi Ibrahim ya 120, Annabi Lutu ya 130, Annabi Ismail ya 137, Annabi Isaka ya 180, Annabi Yaqubu 150. ‘Ya'yansa babu wanda ya wuce 120. Annabi Yusuf an ce 110 ko 120, Annabi Musa 120, Annabi Harun 122, Annabi Dawuda 70 ana gangarowa, Annabi Suleimana shekarunsa 52, Annabi Yahaya shekarunsa 30, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya samu shekaru 63. Kaga ashe kenan tsawon ragewa yake. Kuma da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa matsakaicin rayuwar al'umma ta tsakanin 60 ne zuwa 70, ba kowa ke wucewa ba. To don haka duk wanda ya ci wuce shekara 60 a duniya to fa bonus yake ci, ya gama rayuwa wadda aka samu 'yan adam. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabbai masu tsawon rayuwa da ake kira mu'ammarun, akwai masu gajeren rayuwa. An ce Salmanul Farisi shekararsa 250, ko da ya musulunta tsoho ne tugub. Shi yasa mutum ne mai basira mai dabara. A yaƙin Khandak shi ya kawo mafita ga yadda musulmi za su ci nasara. Hassan ibn Thabit ibn al-Munzir ibn Haram, su hudun nan da Hassan da babansa Thabit da kakansa Munzir da kakan babansa Haram, kowane su sai da shekarar 120 duniya. Cikin masu tsawon rai akwai Anas ibn Malik, shekararsa 103. Akwai Asma'u bintu Abi Bakr, yarna na Aisha, shekarar ta 100, kuma haƙoranta tsaf, hankalinta tsaf, ba abin da ya taɓa nata. To akwai kuma waɗanda Allah bai musu tsawon rai ba da yawa, kamar Sa'ad ibn Mu'az, wanda al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda mutuwarsa. Mala'ika 70 suka sauko domin tarbar gawarsa, amma ya mutu da shekara 30. Sarkin musulmi Umar ibn Abdulaziz, duk tarihinsa ya cika duniya, amma duk rayuwarsa shekara 40 ne. Haka in ka diba malamai magabata akwai masu gajeren rai. Imamun Nawawi mai Riyadus Salihin, mai Al-Azkar, mai Al-Majmu', afwan ya Al-Majmu' Sharhul Muhazzab, mai littattafai da yawa, rayuwa mai albarka, amma shekarunsa 45. Hafiz Hakami, malamin aqida na Qasim, shekarunsa 34, amma ya wallafe wallafe, shine mai Ma'arijul Qabul. Na tabbata an karanta littafin a masallacin nan in Allah ya so. In ko ba a karanta ba ya kamata a karanta. Ibnu Abdulhadi mai Muharrar, fitaccen malamin hadisi, shekarunsa duniya 39. To haka zaka ga Allah ya ba kowane mutum abin da ya ɗiba masa bisa ga zaɓinsa. A yayin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi shekara 68 ya yi, Jafar Mahmud shekararsa 47 Allah ya karɓe shi. Muhammad Awal Adam Albani shekararsa 54. A taƙaice dai matsakaita ga rayuwa su ne masu 60 zuwa 70, kamar khalifofin nan guda huɗu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya wuce nan, to wata falala ce Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya bashi.